Labaran za ji cewar fadar shugaban ƙasa ta karyata rahotannin da ke cewar an yi wa shugaban ƙasa da sauran 'yan siyasa da aka zaɓa kan mukamai daban-daban ƙarin albashi. Majalisar Dokokin Jihar Kano ta tantance mutane bakwai daga cikin 19 da aka tura mata matsayin waɗanda za a naɗa kan matsayin kwamishinoni. Daidai lokacin da tsohon gwamnan jihar Kano Ganduje ya mayarwa da Muhuyi Magaji Rimin martani kan yunkurinsa na sake bincike kan faifan bidiyon dala. Da ƙetare kuwa, shugaban ƙasar Zambia Hakainde Hichilema ya ce gwamnatin suna ɗaukar matakan biyan tilin bashi da ake bin ƙasar. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da warhaka, da fatan an yi ni cikin ƙoshin lafiya wannan rana ta Alhamis, 4 ga watan Zulhijja, shekara 1444 bayan hijira. Tafiyan halitta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, 22 kenan ga watan Yuni na shekara 2023 miladiya. Suna na Abdulmumin Abubakar Tsanyawa da zan kawo muku labaran a wannan lokaci. Shugaban tarayyar ƙasar nan Bola Tinubu ya amince, ya ce bai amince da sake duba kan albashin masu riƙe da mukaman siyasa da ma'aikatan shari'a ba. Wannan su ne kalaman da mai baiwa shugaban ƙasa shawara Dele Alake kan harkokin sadarwa ya fitar. A wata sanarwa a yau, Alake ya bayyana rashin gaskiyar da ke cikin kalaman da ke cewa hukumar tarawa da kasafta arzikin ƙasa ta yi ƙarin kaso 114 cikin 100 ga albashin shugaban ƙasa da mataimakinsa da sauran zababbun 'yan siyasa na jihohi da kuma matakin tarayya da kuma na ɓangaren shari'a. Ya kuma musanta cewa ba ɗauki irin wannan mataki ba a gaban shugaban ƙasar kamar yadda ake ikirari tun da farko. To wannan dai na zuwa ne yayin da Peter Obi ya kalubalance 'yan siyasa, ciki har da shugaban ƙasa Bola Tinubu, a kan ƙarin kaso 114 cikin 100 na albashi da aka yi wa masu riƙe da kujerar siyasa da hukumar tara da kuma kasafta kuɗaɗen shiga ta ƙasa ta yi. Peter Obi a wani saƙo da ya wallafa a shafinsa na Twitter yau ya bayyana rashin amincewarsa kan ƙarin a daidai lokacin da al'ummar ƙasar nan ke cikin halin ni'yasu. Ya bayyana cewar kamata ya shugabanni su mai da hankalin su don rage yadda suke gudanar da gwamnati tare da rage al'ummar ƙasa da ɗan halin rayuwa da suke ciki. Ta wani ɓangaren ko, majalisar dokokin jihar Kano ta tantance mutane 17 daga cikin 19 da gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin jagorancin Abba Kabir Yusuf ya tura mata da su domin tantance matsayin waɗanda za a natsa domin tantance su kenan akan matsayin kwamishinoni. Kakakin majalisar dokokin jihar Kano Ismail Falgore shine tabbatar tantance mutanen yayin zaman nasu na wannan rana. Bayan tabka muhawara kan tantancewar, majalisar ta amince da mutane 17, inda in banda Sheikh Tijjani Awwal da Hajiya Isa Shaji wadda waɗanda ba su halarci zaman ba sakamakon tafiya aikin hajjin bana da suka yi. A sakamakon kammala tantancewar da aka yi a yanzu, gwamnatin jihar Kano za ta jagoranci rantsar da su tare da raba masu matsayin da za su riƙe a lokacin da aka sanar. Nan kuma wata ƙungiya mai rajin kare haƙƙin ɗan adam a nahiyar Afirka ta buƙaci a shigar da masu buƙata ta musamman cikin ƙunshin ministoci a matakin tarayya da kuma kwamishinoni a matakin jihohi domin ganin an shigar da wakilcin ɓangaren masu buƙata ta musamman a tafiyar da harkokin gwamnati. Shugaban ƙungiyar mai suna TAP Afirka taƙaice, Mr. Jake Efele, shine wannan roƙo cikin wata buɗaɗɗiyar wasiƙa da aka aike shugaban ƙasa Bola Tinubu da ita a Abuja. Ƙungiyar wadda ta take ƙarƙashin Tarayyar Turai haɗin gwiwa da wata ƙungiya mai rajin samar da shugabanci na gari a Najeriya ta koka kan yadda ake nuna ɓangaren masu buƙata ta musamman wariya. Ya yi kira ga shugaban ƙasa da ya kawo sauyi kan wannan matsala, wanda hakan zai taimaka wajen samar da ci gaba ga ƙasa baki ɗaya. To wani ɓangaren kuma, ƙungiyar tsaffin jami'an 'yan sanda da suka ritaya can jihar Kaduna sun yi kira ga shugaban ƙasa Bola Tinubu da ya rattaba hannu kan ƙudurin dokar kafa hukumar fansho ta 'yan sanda domin ta zama doka. Ƙungiyar ta ce ƙudurin dokar da majalisar dokokin ƙasar nan ta tara ta amince da ita za ta magance masu raɗi da suke ciki idan har shugaban ƙasar ya sanya hannu kanta. Yayin zantawarsu da manema labarai a wajen taron addu'o'i da ƙungiyar ta shirya yawa a Kaduna, shugaban ƙungiyar Munir Lawal Zaria ya koka kan yadda yayan ƙungiyar ke cikin halin kunci da talauci yayin da wasu ba sa iya ɗaukar nauyin kansu da iyalansu duk da sadaukar da rayuwarsu ga hidimtawa ƙasa da suka yi. Lawal Zaria ya buƙaci a cire 'yan sanda daga cikin tsarin taimakekeniyar biyan fansho na ƙasa.
Ya ce babu wani abu da ya tsinana masu a rayuwa. To da cikin labaran ƙasa na ƙetaren, muƙaddashin sufetan 'yan sanda na ƙasa Olukayode Egbetokun ya jagoranci ƙarin girma ga manyan jami'an 'yan sanda da aka ɗaga likafar su a Abuja. Ɗaga likafar tasu na zuwa ne bayan da hukumar kula da jami'an 'yan sanda ta ƙasa ta amince da ya masu ƙarin girma. Jami'an 'yan sanda 38 ne aka yi wa ƙarin girman zuwa matsayi na gaba, wanda daga cikinsu akwai Bala Ciroma da Frankan Ba, wanda suka samu ƙarin matsayi zuwa mataimakan safetan 'yan sanda na ƙasa. Nan kuma cikin labaran na ƙasa da ƙetare, wani ƙwararre a ɓangaren binciken ƙurilla, Mr. Hilton Wala, ya bayyana wa kotun saran ƙararrakin zaɓen shugaban ƙasa da ke zamanta Abuja yadda ya gano cewar hukumar zaɓe ta ƙasa INEC ta goge wasu sakamakon zaɓen shugaban ƙasa da aka yi ranar 25 ga watan Fabrairun bana. Mr. Wala ya gurfana gaban kotun a matsayin shaida na 25 da ɗan takarar shugaban ƙasa zaɓen da ya gabata jam'iyyar PDP Atiku Abubakar ya shigar gabanta, inda yake ƙalubalantar nasarar da Bola Tinubu na jam'iyyar APC ya samu a zaɓen da ya shuɗe. Da yake gabatar da shaida a gaban mai shari'a Haruna Tsammani, shaidar ya yi kirarin cewar hukumar zaɓe ta ƙasa ta goge sakamakon zaɓen shugaban ƙasa da ke cikin na'urar tantance masu zaɓe ta BVAS da aka yi amfani da su a lokacin zaɓe. Mr. Wala ya faɗa wa kotun cewar ya yi bincike na tsanake kan na'urar tantance masu zaɓe har guda 110 da aka yi amfani da su a zaɓen shugaban ƙasa a birnin tarayya Abuja. Daga bisani kotun ta ɗage zamanta zuwa gobe Juma'a domin baiwa mai ƙara damar kammala shigar da bayanansa kafin ɓangaren masu kariya su fara gabatar da tasu sukar. To a nan Kano kuma, wata kotun shari'ar musulunci ce da ke zamanta nan Kanan ta ba da umarnin kai wani matashi ɗan shekara 25 mai suna Aliyu Sa'ad zuwa gidan gyaran hali sakamakon kiran abokinsa da sunan mai neman maza. Mai shari'a Malam Umar Lawal Abubakar ne ba da wannan umarni bayan da Sa'ad ya amsa laifin da ake tuhumarsa da yi. Daga nan mai shari'a Lawal Abubakar ya ɗage ƙara zuwa 3 ga watan Yuli domin yanke hukunci. A cewar lauyan mai gabatar da ƙara, Inspector Abdullahi Wada, laifin yana ƙarƙashin sashi na 188 na shari'ar kundin dokokin shari'ar musulunci kenan na jihar Kano. Ta wani ɓangaren kuma, tsohon kwamishinan shari'a nan Kano Musa Abdullahi Lawan ya bayyana barazana da shugaban hukumar karɓar ƙorafe-ƙorafe da yaƙi da cin hanci ta jihar Kano Muhuyi Magaji Rimin Gado na cewar zai ci gaba da bincike kan faifan bidiyon dala da ake zargin an ga tsohon gwamnan jihar Kano Abdullahi Umar Ganduje yana karɓar dala a cikinsa daga hannun ɗan kwangila a matsayin wani abu na rashin sanin doka. Yayin zantawarsa da manema labarai yau a nan Kano, tsohon kwamishinan shari'ar ya bayyana cewar ta yaya za a iya sake ci gaba da bincike kan korafin da ke gaban kotun ɗaukar ƙara a Abuja. Daga nan sai tunasar da barista Muhimmi Magaji Rimin Gado cewar magana tana gaban kotu. Ya ƙara da cewar shari'a tana da ɓangare biyu, na farko wanda ya shafi aikata laifi, yayin da ɓangare na biyu kuma shari'ar neman haƙƙi ce. Ya ce shari'ar neman haƙƙin na gaban kotun ɗaukar ƙara, yayin da shari'ar aikata laifin kuma ke gaban jami'an 'yan sanda da ke bincike kan ta yanzu haka. Ta wani ɓangaren kuma, ma'aikatar ilimi ta jihar Kano ta amince da ba da hutun mako ɗaya ga ɗaliban makarantu domin yin shagalin babbar sallah. Wata sanarwa mai ɗauke da sa hannun daraktan wayar da kai na ma'aikatar Ali Yusuf ta bayyana cewar hutun zai fara daga ranar Juma'a 23 ga watan da muke ciki. Hutun babbar sallar zai ƙare na ranar Asabar 1 ga watan Yulin gobe, yayin da ɗaliban makarantun kwana za su koma makarantun su ranar Lahadi 2 ga watan Yuli, sai kuma na makarantun je ka dawo da za su koma ranar 3 ga watan na Yuli. Babban sakatare a ma'aikatar ilimi ta jihar Kano Ahmad Tijjani Abdullahi ya buƙaci iyayen yara da sauran masu kula da yaran da kuma ɗalibai da tabbatar sun yi aiki da umarnin da aka bayar na komawa makaranta a ranar da aka tsara. Gwamnatin jihar Kano ta dakatar da cire kaso 16.25 cikin 100 na kuɗaɗen shiga da wasu asibitoci na cikin birnin Kano ke samarwa. A wata sanarwa da sakataren gwamnatin jihar Kano Abdullahi Baffa Bichi ya fitar, ya ce kafin yanzu waɗannan kuɗaɗe da ake cira ana tura su zuwa wani kamfani mai suna ITC Global System da kuma bankin Polaris. Daga nan ya bayyana buƙatar da ake da ita ga asibitocin da abin ya shafa da su ci gaba da karɓar kuɗaɗensu na haraji da suke samarwa ta hanyar amfani da wani tsarin karɓar kuɗaɗe kamar da asibitin Malam Aminu Kano yake gudanar da ayyukansa.
Baffa Bichi ya ce an aike da takardar ga mai riƙon muƙamin darakta janar na hukumar kula da asibitoci ta jihar Kano da kuma shugabannin asibitocin da abin ya shafa domin ɗaukar mataki na gaba. To da muka bar Kano ko muka lula zuwa Abuja, hukumar kula da ingancin abinci da magunguna ta ƙasa NAFDAC a tabbatar da cewar yanzu dukkanin nau'ikan taliyar 'yan yara da ake ci a Najeriya lafiyar ta kalau, bata da wata illa. Shugabar hukumar, Farfesa Mojisola Adeyeye ce ta bayyana haka yayin ganawar da manema labarai a jihar Lagos kan sakamakon bincike da hukumar ta gudanar akan sinadarin ethylene oxide. A cewar ta, sinadarin ethylene da dangoginsa ba a same su ba a cikin taliyar 'yan yaran da ake samarwa a Najeriya. Sakamakon haka, dukkanin nau'ikan taliyar mutane za su iya amfani da ita. Idan za a tunawa dai, hukumar ta NAFDAC na bincike na hana amfani da taliyar wadda aka same ta mai ɗanɗanon kaza da ma'aikatan lafiya na ƙasashen Malaysia da Taiwan suka yi akan zargin samun sinadaran ethylene a ciki wanda ke janyo cutar daji. Gwamnatin tarayya ta amince da sake buɗe iyakar Seme domin ci gaba da shigo da motoci Najeriya. Daraktan kula da sashen sufuri na ma'aikatar sufuri ta ƙasa, Ibrahim Musa, ne ya bayyana haka da yammacin jiya. Musa, wanda ya bayyana haka wani taro na haɗin gwiwa tsakanin ƙungiyar raya tattalin arzikin ƙasashen yammacin Afirka ECOWAS da jami'an gwamnatocin ƙasashen Najeriya da Jamhuriyar Benin, ya ce ɗaukar matakin ya biyo bayan ƙorafe-ƙorafe da ake samu daga ɓangaren masu shigo da kaya a kan iyakar ta Seme. Kazalika shi ma kwantarolan hukumar kwastam mai kula da iyakar Seme, Dere Nandi, ya koka kan yadda suke samun ƙarancin kuɗin shiga daga kan iyakar tun bayan tsohuwar gwamnati da ta gabata ta na shigo da motoci ta kan iyakokin ƙasa Najeriya. To nan kuma ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa NLC ta buƙaci gwamnatin tarayya ta jingine shirinta na yin ƙarin kuɗin wuta daga ranar 1 ga watan Yulin gobe. A wata sanarwa da shugaban ƙungiyar na ƙasa kuma da Joe Ajaero ya fitar, ya ce yunƙurin ƙara kuɗin wutar da kaso 40 cikin 100 rashin adalci ne da kuma ƙuntatawa jama'a, musamman yanayin da ake ciki yanzu. Ƙungiyar NLC ta buƙaci gwamnati da ta kada ta fara aiwatar da yunƙurin ƙarin kuɗin wutar domin kare muradan 'yan Najeriya. Ta labaran ƙasa da na ƙetare ake sha daga nan Arewa Rediyo, mita 93.1 a zangon FM. Yanzu haka agogo na cewa ƙarfe 7 da mintuna 13 hada daƙiƙa 27 a unguwar Brigade da ke nan cikin birnin Kanon Dabo, 6 kenan da mintuna 13 agogon GMT da Ghana. Za ku iya kallon labaran nan kai tsaye a dandalin sada zumunta da Facebook kan Arewa Rediyo 93.1, kuma ku yi tsokaci kan labaran kamar yadda aka saba yanzu yanzu a wannan shafi. Marabanku daga ƙetare kuwa, farawa daga nahiyar Afirka, shugaban ƙasar Zambia Hakainde Hichilema ya bayyana ƙwarin gwiwar cewa gwamnatinsa za ta samar da wani shiri na sake fasalin basuka da ake bin ƙasar a tattaunawar da za a birnin Paris cikin wannan mako da masu bin ƙasar bashi kenan. A shekarar 2020 ne ƙasar ta zama ƙasa ta farko a nahiyar Afirka tun bayan bullar cutar corona ta COVID-19 da ta gaza biyan bashin dala Amurka biliyan 18 da miliyan 600. Ƙasar Zambia ta nemi taimakon ƙasashe domin sake fasalin basuka ta nan ƙasashe masu ƙarfin arziki na G20 yayin taron da ƙasashen Faransa da Sin suka jagoranta, amma har ka wannan lokaci bai haifar da wani ɗa mai ido ba. To a sauran sassan duniya kuwa, wata kotu a can ƙasar Rasha ta ƙi amincewa da buƙatar sakin wani ɗan jarida na Amurka Evan daga tsare shi da aka a birnin Moscow gabanin shari'ar da za a fara yi masa kan zargin leƙen asiri. Ɗan jaridar mai suna Evan, wanda hukumomin tsaron Rasha na FSB kenan suka kama cikin watan Maris, ya janyo cece kuce daga sassan duniya daban-daban. Ya bayyana gaban kotun ne da ke birnin Moscow cikin kejin gilashi tare da yin jinjina ga 'yan jaridar da ke cikin kotun. Moscow ta bayyana cewar saboda muhimmancin zargin da ake masa, wajibi na gwada da shari'ar a cikin sirri ko ba za a bayyana bayanan da kotu ta yi ba. Mr. Evan, ɗan jaridar ƙasar waje na farko da aka kama a ƙasar ta Rasha kan laifin leƙen asiri tun bayan rushewar tarayyar Soviet, ya musa zargin da ake masa inda yake gidan yaron na Lefortovo yanzu haka da ke birnin na Moscow.
To a ɓangaren na kasuwanci, ofishin kula da ciwo basussuka na ƙasa ya gargaɗi gwamnatin tarayya kan sake ciwo bashi kenan, inda ya ce yawancin kuɗaɗen haraji da aka samu a bana za a yi amfani da su ne wajen biyan bashi. A cewar ofishin, gibin da ke tsakanin biyan bashi da ko kuɗaɗen haraji da ake samu akwai tazara sosai a tsakani, kuma yana barazana ga yiwuwar ciwo bashi ga Najeriya a nan gaba. Ya buƙaci gwamnatin tarayya da ta mai da hankalinta wajen ƙara adadin haraji da ake samu daga naira tiliyan 10 da biliyan 49 zuwa naira tiliyan 15 da biliyan 500 domin cike wannan wagigen gibi. Wannan buƙatu da miƙa su ne a baya kenan bayan duba akan adadin kuɗaɗe da ake bin Najeriya bashi a shekarar bara, wanda yana cewa adadin bashin da ake biya akan ma'aunin tattalin arziki ya ƙaru da kaso 37.1 cikin 100 a bana, sakamakon sabbin basuka da aka ciyo da sauran harkokin kuɗi tsakanin gwamnatin tare da kuma Babban Bankin Najeriya. Tunan kuma hukumar kula da ingancin kayayyaki ta ƙasa SON kenan ta bani rashin sinadarin vitamin A a cikin man girki da fulawa da siga a matsayin matsala ga idanun mata masu juna biyu da ƙananan yara. Shugaban hukumar, Malam Faruk Salim, ne ya bayar da wannan sanarwa yau yayin da yake wayar da kan masu sana'ar man girki kenan daga arewacin ƙasar na wani taro wanda hukumar reshen jihar Kano ta shirya ta da haɗin gwiwar Technosab da kuma BSF BASF kenan. Salim, wanda daraktan hukumar da ke kula da shiyar Kano Albert Wilberforce ya wakilta, ya ce manufar shi taron shi domin ilmantar da masu sana'ar man girki kenan akan su dinga aikin su akan ƙa'idoji da ke akwai yayin da suke yin amfani da man girki ko filawa da kuma siga domin lafiyar kwastomominsu, kamar yadda ya yi ƙarin haske. Wakilin mu Bashir Faruk Durumin Iya ya ruwaito mana cewar wannan taro ya samu halartar wakilan Technosab da kuma BASF da kuma manya da ƙananan masu sarrafa kayayyaki. To a ɓangaren na wasanni, hukumar shirya gasar wasannin Olympics ta duniya IOC ta ka haɗa ƙuri'ar cire ƙungiyar damben boxing ta duniya daga kan matsayi take da shi a ɓangaren wasannin dambe a duniya. Kwamitin zartarwa na hukumar ya ba da shawarar ɗaukar matakin ne a farkon watan Yuni bayan da ƙungiyar ta kasa cimma sauye da aka gindaya mata sakamakon dagatarwar da aka mata a shekarar 2019 kan harkoki bisa zarginta da aikata laifin cin hanci da kuma karɓar rashawa. Daga cikin ƙuri'u 70 da aka haɗa, an samu ƙuri'a guda 69 da ta nuna goyon baya kenan kan ɗaukar wannan mataki. To da daddare Allah safiyar gobe Garko a nan Kano da ko Maiduguri a Borno da Abuja birnin tarayya za su kasance ne cikin hadari da kuma ruwan sama a bisa ma'aunin Celsius na 25 zuwa 34. A kudancin Najeriya, birnin Asaba a can Delta da Mushin a can Lagos da birnin Akure a can Ondo za su kasance ne cikin hadari bisa ma'aunin Celsius na 25 zuwa 29, daga bisani a samu ruwan sama. Idan muka bar gida Najeriya, birnin Yawun da can Kamaru ga jimare za a samu a bisa ma'aunin Celsius na 28, yayin da ga Botswana kenan za a samu yini na hasken rana kan ma'aunin Celsius na 22. To a ɓangaren na rana irin ta yau, a ranar 22 ga watan Yuni na shekarar 2014, Sarki Murabus Muhammadu Sanusi na biyu sauka daga kan matsayinsa na gwamnan bankin Najeriya CBN.
Wasu rahotanni dai sun bayyana cewar shugaban ƙasa na wancan lokaci Goodluck Jonathan ne umarce shi ya ajiye aiki bisa zargin fallasa wata wasiƙa da Sanusi ya rubuta shugaban ƙasa, yana mai cewa wasu kuɗi dala biliyan 49 ɗoriya na kuɗaɗen shigar mai sun yi ɓatan dabo a Najeriya. Ha kuma ranar ta 22 ga watan Yunin 1953, bayan rasuwar mahaifinta, Sarauniya Elizabeth ta biyu ta zama sarauniya a Ingila. Saro gaba kiɗa abin da ya samu kenan a cikin labaran, sai kafin da ya sallama ga bitar kanunsu. Da farko an ji cewar fadar shugaban ƙasa ta karyata rahotannin da ke cewar an yi wa shugaban ƙasa da sauran 'yan siyasa da aka zaɓa kan mukamai daban-daban ƙarin albashi. Majalisar Dokokin Jihar Kano ta tantance mutane 17 daga cikin 19 da aka tura mata a matsayin waɗanda za a naɗa kan matsayin kwamishinoni. Lokacin da tsohon gwamnan jihar Kano Ganduje Marwa da Muhuyi Magaji Rimin Gado martani kan yunkurinsa na sake bincike kan faifan bidiyon dala. Tsohon kwamishinan shari'a na jihar Kano a zamanin gwamnatin Ganduje nemar da martanin, inda ya bayyana yunkurin da Muhi ke ƙoƙarin ɗauka a matsayin rashin sani na doka. Ƙetare kuwa, shugaban ƙasar Zambia Hakainde Hichilema ya ce gwamnatin sana ɗaukar matakan biyan tilin bashi da ake bin ƙasar. Sa kai ya fi bauta ciwo. Sa kai ya fi bauta ciwo, karin maganar kenan a wannan rana ta Alhamis, daga ita sai Juma'a. A madadin wadda ta tace labaran nan, Sandra Kaura, sai kuma Fatima Binta Muhammad ta fa wajen ganin labaran nan sun zo gare ku. Bayan da leƙa shafinmu na Facebook domin karanta wasu saƙonnin da kuka wallafa a wannan shafi. Ina iya hango saƙon Sani Sani ke nake cewa kai tsaye na kallon mu daga Jazair, to da fatan dai na faɗi sunan daidai. Sai kuma wani saƙo na sa Abbas Yusuf Dan Batte ce duka labaran sun ji hankalinsa, musamman wanda ƙungiyar ƙwadago kenan ta buƙaci gwamnatin tarayya kan ta dakatar da yunƙurinta na ƙarin kuɗin wutar lantarki. To sharhin sai ce wannan kira ya yi daidai. Na ga hanyoyin sadarwar namu sun ɗan samu matsala, amma kamar sun dawo yanzu. Sai kuma wani saƙo na Basiru ɗan gaske kenan, shi ma ce yana kallon mu kuma yana mana fatan alkhairi. To mai saro, sai mu ci a madadin kowa da kowa, suna na Abdulmumin Abakar Tsanyawa, Bashi Saki ne sarrafa na'ura. Mu kwana lafiya daga nan Arewa Rediyo.
Mita 93.1 Arewa Rediyo.
A yayin da muke kwana muke tashi cikin ƙoshin lafiya da aminci, miliyoyin 'yan uwanmu da iyayenmu da 'ya'yanmu har ma da abokanmu na can kwance suna jinyar cututtuka daban-daban tare da fatan wata rana.